Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, jama'ar Annabi Muhammadu. Ine ma kowa fatan alkhairi. Wannan sirrin zan ba mu yau. Ga wanda ya ce kai kana ba da sirrika ko kana wa jama'a aiki suna baka kuɗinsu amma baya yi a ɓangaren mallaka. In Allah ya yarda, ko da zuciya dubu kai wannan sai yayi in Allah ya yarda. Ko mutum na Maka ko yana Saudiya ko ma yana wace ƙasa ne, in dai ya baka aikin mallaka kai masa wannan, alfarman manzon Allah ba za ka yi kunya ba in Allah ya yarda. Ku cire hasada, ku cire baƙin ciki, ku taimaka ma al'umman manzon Allah. Mutane suna cikin wani hali, mutum yana da shi bai taimaka ma 'yan uwansa. Wannan abin da ke ɓata min rai, mutum ya kira ne taimun tambaye tambaye, ya taimun tambaya, gaskiya bana son haka. Amma wannan sirrin na bayar, in dai kai in Allah ya yarda zaka ji daɗi. Kuma alfarman Annabi, ko ka ɗauka da zuciya dubu ko da zuciya ɗaya zai yi. Alfarman Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ko malami ne kai ko sirrika kake bayarwa, in dai irin wannan abin da nake yi kake yi don taimakon al'umman manzan Allah, in kai wannan zai yi, insha Allah zai yi. Kuma duk wanda ya yi wannan dan ya cuci wani, Allah isa ban yafe masa ba. Ban ce ba zai ba, amma ban yafe ma ba. Kuma alfarman manzan Allah, in Allah ya yarda ba za ka bar duniya ba sai ka wulaƙanta, in dai kai wannan da niyyar ka cuta ma wani. Wannan fatiya ce, in kuka natsu da kyau kuka duba za ku ga fatiya ce. Haka ake rubuta ta a jikin ganyen tumfafiya guda bakwai, ganyen tumfafiyar ƙwaya bakwai irin wannan ganyen tumfafiyar. Sai a rubuta masa fatiya haka a jikinsa. Wannan mi'arar ta farko basin mi'ara a buɗe ta yadda ka ga na buɗe ta haka. Alif lallam haƙuri, hakurin nan a buɗe shi, alif lamara ha ƙarami minjayi a buɗe shi banda nu'ara, alif lamara ha ƙarami ya mi'ara ita ma a buɗe ta gata nan. Ka sa sunan wanda kake so ka mallaka a ƙasa, sunan ka kai da za ka yi mallaka a sama, ko sunan wanda ya ce yana son ya mallaki wani, ka sa mai sunansa a sama, sunan wanda zai mallaka a ƙasa, a ganyen tumfafiya guda bakwai. Sai ka nemi, ba sai ya bushe ba, haka ake barin shi. Sai ka nemi garwashin wuta ka ruro shi a cikin mangala yana zafi, sai ka ɗora, sai ka riƙa ɗaukowa kana ɗorawa sama, sai ka karanta fatiya har ya ƙare, kana karanta fatiya kana tofawa ciki, kana karanta fatiya kana tofawa ciki. Idan wannan ya ƙone sai ka ɗauko wani ka ɗora shi ma, kana karanta fatiya kana tofawa, kana karanta fatiya kana tofawa. Idan ya ƙare shi ma sai ka ɗauko wani ka ɗora kan mangal ɗin. Haka za ka yi har sai ka ƙone shi duka gabaki ɗaya. In ka gama sai ka karanta ijaja nasrullahi ƙafa ɗaya, sai ka karanta qul huwallahu ƙafa ɗaya, sai kai salatin Annabi cikin carbi ɗaya. Da wannan niyyar sai a nemi ƙosai ko waina ko wani abu a yi sadaka. Ana yin wannan tsawon kwana 3 ne. Alfarman Muhammadun Rasulullahi, ƙarya ne kowaye wannan abin ya ce maka bai yi ba, in Allah ya yarda. In kai zai yi, ba je ka dawo. Ine ma kowa fatan alkhairi. Next time, abu na biyu wanda zan ba mu yanzu ma dai tukun. Wanda ya ce shi yana son ƙarfin ɗa namiji, kana shiga gida matarka tana ce ma babu namiji a gida, da kai da ita duk ɗaya ne. To ka nemi hankufa sawunta, sai ka haɗa da namijin goro ka daka ka riƙa sha, ko kuma ka haɗa da namijin goro ka riƙa tauna su kana ci tare. In Allah ya yarda matarka ta gama ce ma ɗiya mace uwar take kwana. Ine ma kowa fatan alkhairi. Dan neman ƙarin bayani, lambar waya ta wasu abu kaɗai banda kira: 090 36 88 6 757. Allah ya bar mu da manzan Allah. Ma'ana dai bari in karanta muku da Hausa dan wani ba zai iya ganewa da Turanci din ba. 0 9 0 3 6 8 8 6 sai 7 sai 5 sai 7. Allah ya bar mu da manzan Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi.